To wa yake magana wani Peter Obi da Kwankwaso? Mu a arewa ma har a ɗauko wata maganar Peter Obi? Duk ɗan arewa ya san waye Peter Obi, ya san wulaƙancin da ya mana da rashin mutunci. Waye Peter Obi? Ai ba wani maganar Peter Obi.
Honorable Munir Yahaya Sakatima, kwamandan yaƙin Tinubu na Arewa, da me kake tafe da shi?
Abin da nake tafe da shi kan magana ce ta Tinubu, zaɓaɓɓen shugaban Najeriya na ƙasa gaba ɗaya, kuma wanda nake fatan 'yan arewa kaf za mu sake ba Tinubu, lallai za mu sake ba Tinubu ƙuri'a a zaɓenmu na 2027 nan gaba.
A 'yan arewa sun ce Tinubu ba abin da ya masa arewa.
A'a, haba, Tinubu to sai dai kawai wani abu, yanayi na siyasa. Ka san ita ce an ce ita siyasa kasuwar buƙata. Wannan wani buƙata ce ta mutum, in yana son ya nasa wani lissafin sai ya zo ya wani zancen da zai ɗau hankali. Amma mu arewa me za mu ce da Tinubu? Ai Tinubu ya mana ƙoƙari matuƙa da gaske. Mun tsaya mun fuskanci yunwa da wahala, ya tsaya ya dage akan abun nan sai da aka yi. Yanzu ma nake sake gani jiya a labarai an tabbatar da saukar kaya still daga ƙasar waje, an sake kawo wasu shinkafan nan da kayan masarufi na abinci sun sauka a Legas, za a sake shigo da su don sake sauƙaƙawa. Tun da shinkafa take tashi tun a wancan, tun gwamnati ta baya, sai da gwamnatinsa ta zo, tun da shinkafa take sauka har yau ƙasa take ba sama take ba.
To 'yan arewan naka sun ce su ba su amfani gwamnatin ba.
A'a, to shine kamar yadda na gaya maka, kasuwar buƙata ce ta mutane, ganin dama ce ya sa su fito su faɗa haka. Ni yanzu da na san na amfana, mutane sun amfana, ba gashi na fito na faɗa ba.
To me aka yi maka a arewa?
Yanzu duk wanda ya ci ya samu abinci a Nasilama, kana siyan shinkafa buhu 90,000, ka zo kake siyan ta 50,000, ai ko alhamdulillah, 40,000 an rage ta, wanda mun sani a tarihin Najeriya abu tsalle yake gaba ya ƙi yowa baya. Amma yanzu gashi shinkafar nan ta taliya, kana duba ganin taliyar da ta sauka, kwalin taliya sai da ya tafi 35,000, amma yau kwalin taliya 16,500, 16,000.
Sun ce ai Omologon hawa ɗaya zai yi, domin ana maganar oke, tafiyar oke ake magana.
A to ai wannan tafiyar su tunanin su ne, amma mu da muka tabbatar da mu za mu ba da ƙuri'a, mu da muke masu zaɓe, masu ƙuri'a, mu da za mu da gaske za mu sa ƙuri'ar mu, to yaushe za a ce wani? Ai tabbas Omologo tenuwa biyu ce da izinin Allah.
To oke ɗin fa da ake magana za su kare Omologo ɗin fa, za su ba shi ƙasa.
A'a, to wannan ai faɗa ce, ba wata kayar da shi da za a yi.
Peter Obin da Kwankwason da ake ganin suna da
Wanda ya riƙe Allah da Annabi zai tsaya wasa ne? Mu mun tsaya mun yi. To wa yake magana wani Peter Obi da Kwankwaso? Mu a arewa ma har a ɗauko wata maganar Peter Obi? Duk ɗan arewa ya san waye Peter Obi, ya san wulaƙancin da ya mana da rashin mutunci. Waye Peter Obi? Ai ba wani maganar Peter Obi. Ba wani maganar Peter Obi.
Ai ana magana 'yan arewa ba su taɓa shan wuya ba kamar a wannan lokacin da Tinubu.
A'a, ba wata wahala da ya sha. Ba wata wahala da ake sha. Mu alhamdulillah, mu mun san ana samun nutsuwa, ana jin daɗi wallahi. Alhamdulillah, mu ba mu ga wanda zai fito ya ce wani wahala yake sha ba. Kaya sun yi sauƙi kuma ana tafi da titi ne mai kyau ɗoɗar fa aka miƙe layin dogo, ana ta tafiya a kai. Ana ta tafiya a kai lafiya ƙalau, babu wani matsala.
Ana batun cewa akwatin ma duk akwatunan zaɓen da za su gabata a zaɓe mai zuwa, a Tinubu ba zai iya kawo su ba. Ko kuma kuna batun cewa ku Tinubu zai iya kawo wannan akwatunan.
A to ashe ka ce har 'yan lissafin bugun taurari suke da shi kenan. Yanzu in na ce maka yanzu a matsayinka na ɗan jarida yanzu ba za ka fita daga nan ba ka je titi, za ka ce min me dalili na, me na shirya ko? To ai kamar haka ne, amma ya za a ce babu wasu akwatunan zaɓe da ba za a kawo ba? Mu ga mu masu zaɓe muna gaya maka, masu ƙuri'a muna faɗa.
Wai kuna da ƴan
Arewan nan fa mu ne arewan nan, ba fa zuwo ba ne ba fa, cikakkun 'yan arewa ne. Ka kalli idanunmu, ka kalli goshinmu ka gani. Cikakkun 'yan arewa ne, ba fa zuwo ba ne ba. Mu cikakkun 'yan ƙasa na gari ne. Kuma mu muna gode wa Allah, duk wanda ya mana muna faɗa ya yi. Wanda bai mana ba ya san me.
Za ka kawo Tinubu kenan.
Insha Allahu. Ai da alfahari na ma zan fito da akwatin nan zan yi ta, ba O3 ba ce ba. O3 ce akwatina ta zaɓe. Da alfahari na zan ɗaga ta in ce na kawo wa shugaban ƙasa ita, na kawo wa gwamna. Ƙwarai da gaske. Da gaske, ba wani gargada, ba wani ja in ja. Red handle na baka wannan kwaciwa.
Ni zan ci zaɓe.
Kada fa 'yan oke fa su maka ka da ƙasa ba.
A'a, to ina 'yan oke su zo mu faka ba su 'yan oke ka ce fa, ni kuma ɗan insha Allahu ne. Kaga ai da bambanci. Ni ɗan insha Allahu ne, su kuma 'yan oke ne, yaushe za ka haɗa ni da su? Ai da bambanci. Ni ɗan insha Allahu ne, kuma na sha gaban su wallahi.
Tinubu za ka yi ka'in da na'in.
Da alfarma Annabi da Alƙur'ani, da ni da duk 'yan arewa ma za mu yi shi, kuma za su fahimci kalamai na.
Kwamanda, anya za ka iya yaƙin nan kuwa?
A haba, kai ka taɓa ganin an ba kwamanda yaƙin da bai kai ba? Sai ka isa fa, sai cikakken barade da ya isa, kuma ba yaban kai ba, ni cikakken kwamanda ne, sai na kawo ta.
A jihar Kano?
A jihata Kano, ai ba iya jihata ba, kaf arewa ma. Na cika maka baki, jihata ai daman ba ma a magana. Ni jihata ai tuni na gama da ita na yi. Kano ce fa, ko a yanzu, ko a yanzu a fito mu fito a buga a gani. Ai zance ya ƙare.
Kun shirya yaƙin?
Haba malam. Tuni mun ɗaura ɗamara, mun shirya komai.
A to a jihar Kano taka da ake cewa gwamnan ka falle ɗaya zai yi.
A to ai tatsuniya ce, adawa ce irin ta siyasa. Lissafi ne suke so, mun tabbatar da cewa to falle da wa kai shawara. Mutum leƙawa ya gano ya ce falle ɗaya ce. Malam Ibrahim Shekarau ba haka aka yi masa ba a 2007? Ya ce zai maimaita, aka ce bai isa ba. Shi ma ɗan jam'iyyar mu ne insha Allah. Ai duk abin da kai tasarrufi ka gaya Allah, kuma kai tawassali da ayyukan alkhairi da kake, ba wani abu da zai tare ka.